Tsohon shugaban kamfanin mai na Najeriya NNPCL Mele Kyari ya musanta rahoton da ke cewa hukumar EFCC ta kama shi. Hukumar kula da aikin hajji ta Najeriya NAHCON ta nesanta kanta daga zargin cin hanci da rashawa a cikin tsarin zaɓen tawagar likitoci da za su kula da masu aikin hajji na shekarar 2025. Yau shekaru 23 da afkuwar haɗarin jirgin sama a unguwar Gwammaja a Kano. Daga ƙasashen ƙetare, Isra'ila ta sha alwashin mayar da mummunan martani kan harin makami mai linzami da 'yan tawayen Houthi suka kai mata. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Ga cikakkun labaran tare da ni Binta Abba Yakasai. Tsohon shugaban kamfanin mai na Najeriya NNPCL Mele Kyari ya musanta rahotannin da ke cewa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta kama shi kan wani bincike da ake yi na zargin almundahanar kuɗi da ya kai dala biliyan 2.9 wanda aka ware don sake gyara matatun ƙasar. A wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X ranar Asabar, Kyari ya yi watsi da rahotannin, inda ya ce wasu ne kawai ke son ɓata masa suna. Wata jarida ta yanar gizo ce ta yi iƙirarin cewa Mele Kyari yana tsare a hannun EFCC domin amsa tambayoyi game da zarge-zargen almundahana. Akan wannan lamari ne abokiyar aikinmu Zainab Ibrahim Bagwanje ta tuntuɓi mai fashin baƙi akan al'amuran yau da kullum Bash 'yan Bash.
To ai wannan mai sauƙi ne ke Zainab. Ai ciki da gaskiya, Bahaushe ya ce wuƙa ba ta huda shi. Idan zaman Mele Kyari a kamfanin NNPCL ya yi abin da ƙasa take buƙata. Mukami ne mai girman gaske wanda ya dogara akan national interest. NNPC tana da auditor account ɗin da an daɗe ba ya auditing ɗinsa. Akwai abin da suke cewa forensic audit. Shekara da shekaru ana kukan ba auditing na account ɗinsu ba, kuma kuɗaɗen da za a yi remitting su shigo cikin baitulmalin gwamnatin tarayya, kuɗin sun yi kaɗan. Saboda haka in ka riƙe mukami akan doron gaskiya da riƙon amana, bana jin akwai tsoro da kake da shi wanda baka jin nauyin 'yan ƙasa su tambaye ka. Amma idan ba rami, me kawo rami? Maganar ni na yi gaskiya, ban yi gaskiya ba, abu ne wanda tarihi zai nuna. Kuma idan aka ɗauko ƙididdigar gundarin financial statement na kamfanin mai na ƙasa tun daga lokacin da aka fara demokradiyya a jamhuriya ta huɗu zuwa yanzu, a duk statement ɗin yana nan. An yi MDs, an MDs, an yi CEOs da yawa a kamfanin mai, dukkansu sun yi tenure ɗinsu. Kowanne a ɗauko tarihinsa a duba tun daga farko har ƙarshe, ya ya gudanar da ayyukansa. Kuɗaɗe da ake tunanin za a yi remitting su shiga cikin baitulmalin NNPC da ake kukan sun ɓace, a hannun wa suka ɓace? Ai ba ma Mele Kolo Kyari ba, duk wanda ya riƙe wannan kamfani, abu ne wanda ya kamata a ce an yi bincike an gano gaskiyar lamari. Amma ni na ganin ba sai ya fito yana cewa shi mai gaskiya ba ne, ba sai ya fito yana cewa shi bai yi laifi ba. Ai in babu rami, Bahaushe ya ce me kawo rami? Ya ƙyale gwamnati ta aiki a kanta. Kuma EFCC ɗin nan, akwai yadda mutane ba su gane operations na EFCC ba. EFCC ta fi ɗaukan mataki akan abin da ake kira petitions waɗanda suka je hannunta. Ko akwai wani laifi da ake tunanin mutum ya aikata, EFCC suna aiki ne da doro irin na koken da ake basu. Idan mutane ba su kai petitions ba, EFCC ba ta bincike. Amma yau idan kana da wani abu da ake kira incontrovertible evidence, wata hujja mai ƙarfin gaske, ka kai wa EFCC, EFCC ta probing, ta bincike, wanda ake tunanin ana zargin sa a kai shi kotu. Amma ni ina ganin wannan kaman wani fargajaji ne Mele Kolo Kyari yake, sai da aka fille mai kai wai shafa jikinsa wai la yake tuna. To me maganin shi? So ya ƙyale doka ta taking course, ya ƙyale laws na dokokin ƙasa su yi aikin su. Amma ka fito kana cewa kai baka tsoro, baka tsoro, wannan babu wani tunani. Ai dama shine nake cewa ai mai kaza aljihu, Bahaushe ya ce baya jimurin as. Ana as zaka riƙe aljihunka. Saboda haka duk wani abin da yake faɗa, ya bar dokar ƙasa ta aikinsa. Kuma duk wani mutum da ya riƙe mukami irin na Mele Kolo Kyari, ya ce maka wai yana da Wata gaskiya 100% abu ne mai wahalar gaske. Ai ko mai gadi kai NNPC, ai kai authority ne, balantana ka riƙe MD, chief executive. Saboda haka ya ƙyale mu, mu 'yan ƙasa da masu fashin baki da masu kwarmato da mu 'yan jaridu, mu tsaya mu kalli menene stewardship din Mele Kolo Kyari. Amma ba sai ya yabi kanshi ba, Zainab, ya bari gaskiya ta yi halinta mana.
A yayin da duniya ke ci gaba da rungumar sabbin fasahohi, kafafen yada labarai a Najeriya sun fara amfani da fasahar Artificial Intelligence da sauƙaƙe ake cewa AI domin inganta ayyukansu na yada labarai da sauran shirye-shirye. Wannan sabuwar fasaha tana baiwa 'yan jarida damar saurin tattara labarai, gyarawa da fassara su da kuma taimakawa wajen tsara shirye-shirye cikin sauƙi da inganci. Abokin aiki Nura Hassan Bature ya yi duba akan wannan sabuwar fasaha, ga kuma yanda ya haɗa mana rahoto a kai.
Wasu daga cikin manyan gidajen rediyo da talabijin, kamar yadda bincike ya nuna, sun fara gwada amfani da ƙirƙirarriyar fasaha da aka fi sani da AI wajen tsara jadawalin shirye-shiryensu da zaƙulo labarai da kuma tallafa musu wajen gudanar da ayyukansu cikin sauƙi. A cikin wata tattaunawa da muka yi da Malam Aisar Fage, ɗaya daga cikin malamai masu koyar da aikin jarida a Kano State Polytechnic, ya bayyana cewa na'urar fasaha ta AI wata babbar dama ce ga matasa da ma'aikatan yaɗa labarai, amma ya ce dole sai an koye ta da sarrafa ta yadda ya dace.
To gaskiya wannan ba ƙaramin ci gaba bane ba, kuma abu ne da ya kamata tuntuni a ce gidajen kwance kafofin sadarwar mu na rediyo da na talabijin amma da na jaridun da na online duka su ringa amfani da wannan fasahar ta zamani wacce ake kira da ƙirƙirar fasaha ko kuma ƙirƙirarriyar basira, wato artificial intelligence, wanda na'ura ce ko kuma ka ce wata ƙirƙira ce, wata fasaha ce ta zamani wacce take inganta aikin jarida, amma kuma tana tattare da ƙalubale wanda ya kamata jama'a ko kuma 'yan jaridun, kamar da ana ta yin training yanzu, ana ta yin bita kala-kala akan a koya musu yadda ake amfani da ita wannan kafar da kuma yadda ka'idojinta da kuma yadda za su kiyaye ayyukansu, ma'ana ba su karya dokoki ba. Ita wannan fasaha ta zamani, wato artificial intelligence, tana taimakawa gidajen jaridu ko kafofin sadarwa gurin samo labarai. Yanzu misali akwai wacce ake kiranta, suna nan suna da yawa, suna da yawa, kuma kamfanuka na technology sun yi investing kuɗaɗe masu tarin yawa akan wannan fasahar. Yanzu ka kalli ƙasa China, kowa ga ci gaban China. To yanzu China ita ce ƙasa ka iya cewa jagaba gurin amfani da wannan na'ura ta zamani. To idan muka zo ɓangaren abin da ya shafi, kuma ana amfani da a kowane ɓangare na rayuwa, harkar kiwon lafiya, harkar tattalin arziki, harkar noma, harkar koyarwa, harkar komai. To haka mu kanmu ta shigo fannin gurin aikinmu, wato aikin jarida. A aikin jarida ita wannan fasahar tana nan da yawa. Akwai waɗanda suke taimakawa 'yan jaridu gurin samo labarai, ma'ana news gathering. Yanzu misali akwai fasahar da ake kiranta news web, wanda za ta je ta hau kan social media, ta yi scanning, ta ɗauko ma duk wani breaking news, za ta tattaro masu ta kawo masu. Sannan bayan ta kawo masu, akwai kuma artificial intelligence da shi kuma aikin shi zai duba duk wasu claims da aka yi. Misali a labarin da aka wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, to ya ingancin wannan maganar? Shin akwai ta ko babu ita? Magana ta gaskiya ce ko ba ta gaskiya ba ce ba? Abin da ake kira fact checking. Zai ma fact checking claims da aka yi a wannan bayanan ko wannan labarin da samuwa. Sannan bayan wannan akwai wacce take taimakawa gurin, yanzu misali kamar wannan interview da muke da ku, sai a ce ka ɗauki kamar wata na'ura ko wayarka ka yi recording. Don ka yi recording, akwai artificial intelligence za ka je ka saka masa wannan recording din, zai ma transcribing din wannan hirar tamu, zai fitar ma da bayanan dalla dalla. Kuma su ma suna nan, waɗannan translation AI tools din suna nan da yawa su ma. Sannan kuma akwai wanda na bidiyo ne, wannan yanzu misali wannan bidiyon da ake ɗauka, zai zo ya kalli quality na bidiyon, sai ya kalli bidiyon, ya zai inganta ma quality, ya zai ƙara masa, ka gane, armashi, ko kuma muryar mutum ya zai ƙara mata armashi, ko kuma hoto ya zai inganta wannan hoton. To.
Kashi-kashi ne. Sannan kuma akwai wanda za ku samu wani lokacin idan mutum yana bincike a harkar jarida, zai tara bayanai masu tarin yawa. To tara wannan bayanan masu tarin yawa zai ɗauke ka tsawon lokaci kafin ka zo kai analysis. To akwai na'urar da in ka saka mata wannan bayanan za ta takaita masu, ta ma analysis kuma ta takaita ma su. Wannan gaskiya ba ƙaramin ci gaba ba ne ba da ya kamata da ya shigo fannin aikin jarida, kuma ya kamata kusan duk kafofin sadarwa namu na rediyo, talabijin su ringa amfani da su.
Sabuwar fasahar AI na ɗauke da abubuwa masu kyawu wajen sauƙaƙa ayyukan kafafen yaɗa labarai, sai dai dole ne a tashi tsaye wajen wayar da kai da horar da ma'aikata yadda ya kamata domin amfani da ita cikin hanya mai amfani. Nura Sabbature a labaran Muhasa.
Hukumar kula da aikin hajji ta Najeriya NAHCON ta nisanta kanta daga zargin cin hanci da rashawa a cikin tsarin zaɓen tawagar likitocin da za ta kula da masu aikin hajji na shekarar 2025. Ana zargin NAHCON da yin wata ƙumbiya-ƙumbiya wajen zaɓen ma'aikatan wucin gadi da za a tura Saudiyya don aikin hajjin bana. Sai dai hukumar, cikin wata sanarwa da shafin Shafi'i Sani Muhammad ya sanya wa hannu, jami'in yaɗa labarai a hukumar, ta musanta aikata duk wani ba daidai ba da ake zargi. Tana mai jaddada cewa ana gudanar da aikin ne ƙarƙashin wani kwamiti na musamman wanda manyan jagororinsa suka fito daga ƙwararru a fannin lafiya, ba na hukumar NAHCON ba. Haka shi ma Musa Ilyasu Kwankwaso ya bayyana cewa suna zargin hannun wasu a yunƙurin ɓata suna da dagula ayyukan hukumar NAHCON a shirin aikin hajjin bana. Honorable Musa Ilyasu ya bayyana haka ne a wata sanarwa da ya fitar ranar Asabar. Yana mai cewa rahotannin da ke zargin NAHCON da nuna son kai wajen zaɓen ma'aikatan wucin gadi don aikin hajjin na shekarar 2025 ba su da tushe. A ƙarshe ya bayyana cewa NAHCON na ci gaba da shirye-shiryen hajjin shekarar 2025 ba tare da wata tangarɗa ba. Kuma za a tabbatar da adalci da gaskiya wajen zaɓen ma'aikatan wucin gadi a hukumar. Yau shekaru 23 kenan da afkuwar haɗarin jirgin sama na unguwar Gwammaja a Kano. A rana mai kamar ta yau, 4 ga watan Mayun shekarar 2022, haɗarin ya auku a inda mutane 148 suka mutu yayin da 51 suka jikkata a wani hatsarin jirgin sama a unguwar Gwammaja kusa da filin jirgin sama na Malam Aminu Kano. Jirgin mai ɗauke da tagwayen inji ƙirar BAC 111500 wanda Birtaniya ta ƙera, wanda ya nufi Lagos ɗauke da fasinjoji 74 da ma'aikata 8, ya rugurguje gine-gine kusan 12 a unguwar Gwammaja da ke jihar Kano, inda ya kashe fasinjoji 74 da kuma mutane da dama a ƙasa. Daga cikin waɗanda suka mutu har da ministan wasanni na Najeriya Ishaya Mark Eko a hanyarsa ta zuwa Lagos domin kallon wasan sada zumunta tsakanin 'yan wasan ƙasar da kuma na Kenya. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ce gwamnatinsa ba wajen zaman barayi ba ce saboda jajircewa wajen yaƙi da cin hanci da rashawa. Da yake jawabi a wajen taro da kansilolin mazaɓu 484 da ya gudana yau a gidan gwamnati, Gwamna Yusuf ya ce gwamnatinsa ba za ta lamunci satar kuɗin al'umma ba. Ya ce wannan ƙoƙarin yaƙi da cin hanci ne ya sanya gwamnatin ke samun maƙudan kuɗaɗe da take ta bujuro da ayyuka domin jin daɗin al'ummar Kano. Gwamnan ya faɗi haka ne bayan da a kwanan nan tsohon sakataren gwamnati Dr. Abdullahi Baffa Bichi yake zargin badakala da wawure kuɗaɗen al'umma da gwamnatin ke yi. A zarge-zargen sa da kafofin sadarwa, Bichi ya yi zargin cewa an cire shi daga sakataren gwamnati ne saboda ya ƙi amincewa da a riƙa kwashe naira biliyan 2 ana sakawa a asusun tsohon gwamnan jihar kuma jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya Rabi'u Musa Kwankwaso. Hukumar da ke sanya ido kan farashi da kare haƙƙin masu sayan kaya ta Najeriya ta ce barazanar da kamfanin Meta ya yi na ficewa daga ƙasar ba zai hana a hukunta shi ba. Hukumar ta ce ba za a janye shari'ar da ake yi da Meta ba duk da barazanar da ya yi. Ta ce kamfanin ya yi barazanar ficewa daga Najeriya ne domin a ji tausayinsa da kuma matsawa hukumar canza matakin da ya ɗauka na cin tarar kamfanin. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da daraktan hukumar Ondaje Ejegu ya fitar.
Na zuwa ne bayan wani gargaɗi da Meta ya yi da farko cewa za a tilasta masa rufe shafukan Facebook da Instagram a Najeriya don kaucewa barazanar fuskantar hukunci. Hukumar ta zargi Meta da yi wa bayanan 'yan ƙasar kutse, ciki har da aika bayanan ba tare da izininsu ba, da kuma rashin mutunta masu amfani da shafukan kamar yadda ake yi a sauran ƙasashe, da kuma ɓullo da tsare-tsare da ba su da kyau kan 'yan ƙasar. A bara ne hukumomin sanya ido uku na Najeriya suka laftawa kamfanin tarar da ta kai fiye da dala miliyan 290 bisa zargin kamfanin da karya wasu dokoki. Hukumar gano man fetur ta ƙasa ta bayyana cewa Najeriya ta yi asarar naira biliyan 118 cikin watanni 2 na farkon shekarar 2025 sakamakon gurɓacewar iskar gas. Wannan na zuwa ne yayin da ministan kasafin kuɗi da tsare-tsare tattalin arziki, Sanata Abubakar Bagudu, ya ce gwamnatin tarayya tana amfani da dabarun gida don cimma burinta na sauya makamashi. A cewar hukumar, kamfanonin mai da iskar gas da ke aiki a ƙasar nan sun samar da iskar gas na naira biliyan 22 daga ayyukansu. Hukumar ta lissafa asarar ta amfani da fasahar da farashin Babban Bankin Najeriya CBN na musayar canji na naira 1,520 zuwa dala 1. To labaran na zuwar muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya kallon labaran da ma sauran shirye-shiryen mu ta intanet at muhasatbr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar ma shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTBR. To madalla, barkamu da dawowa, yanzu kuma labaran zai dora. Duba da yadda lamarin kwacen waya yake ƙara ƙamari a cikin mutane, al'umma da dama na ci gaba da kokawa akan salon da masu kwacen waya ke amfani da shi, wanda akan hakan ne abokiyar aikinmu Maryam Shafi'u Sabaru ta haɗa mana wannan rahoto.
Matsalar ƙwacen waya abu ne da yake ciwa mutane tuwo a ƙwarya. Da zarar ka je gidan biki ko wani taro ko ka hau babur mai ƙafa uku, hakan ya iya faruwa. Hakan ya sa muka zaga domin jin ta bakin al'umma kan yadda suke ganin za a magance wannan matsalar.
To, sunana Yunusa Sani Umar. Eh, ina daga ciki an taɓa sace min waya. An fito gurin ɗaurin aure, an yi maguzi, an cika da mutane. Wani ɗan turmutsin da ake a haka ta gefen aljihu aka zuge ta. Sai da aka zo na manta ko a gida na bata kan fridge, na duba babu waya, na je gida kuma babu. Sannan na experience cewa wannan turmutsin da aka yi cikin aljihu a nan suke sanewa da hannu. Sai da muka samu irin wanda suke satan waya muka tambaye su, ce ai duk ana wannan matsa mutanen da suke a irin wannan matsuwar da ake a nan suke amfani da damar da za su ɗauki wannan abin da yake cikin aljihunka, ko a gefe ko a gaban aljihu. Haka kuma suke yi wa mata a cikin adaidaita sahu ko a cikin turmutsu na kasuwa, da an matsa sai a zuge miki jaka a haka, ko kuma mata masu amfani da riga doguwa ana yi musu aljihu, da an ɗan takure ki za ki ji kamar kin matsu. To wannan takura a nan suke amfani da ɗan yatsu biyu sai su zuge aljihu a waya a cikin aljihun mutane. Kuma wannan gaskiya abu ne mara daɗi sosai sosai, saboda wani akwai lambar da in ta tafi ka rasa ta kenan har abada, tunda ko Gmail sun ba komai yake dawo da shi ba. Balantana lokacin ba Gmail, lokaci abubuwa da yawa an rasa su gaskiya irin wannan tsarin.
Eh, ina daga cikin wanda ni ba ma satan mu aka yi ba, ai da hannu na ɗauka na ba da wayar. Saboda su wannan yara idan suka zo ma, Allah kiyaye, to Ubangiji ne kaɗai zai ƙwace ka. Za su zo da wuƙaƙe wanda kusan a duniya ma baka taɓa ganin irin wannan wuƙaƙen ba, ko kuma wani abu wanda ake ce mishi ɗan buda. Idan suka zo kanka, Allah ya kiyaye, to da kanka ka ɗau wannan wayar ka ba da, in dai kana son ka tsira da lafiyarka da rayuwarka. Domin abin ba zai misaltu ba sai wanda Allah ya jaraba da wannan yanayi tukunna. No, it's depending, ya danganta da yadda zaka tsinci kanka a wannan lokaci. Normally wani kana kan babur ma za su tara hanya kamar a junction ko kuma a danja in ta tsayar haka. Za su zo ne, team suke zuwa, sai zo su wajen 40 haka. Zo su ɗau wannan makamin su zo kan gindin wuyanka ko cikinka a ce saka wannan wayar taka. Su ba sa son ɓata lokaci ne. In ka ce za ka yi delay ma wajen wato ganin ba za ka ba su ko za ka yi jaya, to za su buga ma duk inda suka ga dama a jikinka.
So a wannan yanayin, idan kana son ka tsira da lafiyar ko rayuwarka, mafi sauƙi ka ɗauka ka ba su wannan waya, ita ce mafi a'ala kawai. Don an wuce tunanin waya ce yanzu za a zare ma waya ko za ka shiga cikin turmutsu. An canja sabon salo na sata waya. Da kanka za ka ɗauka ka ba da wannan wayar. Magana da nake ga miki, in dai kana so ka tsira da rayuwarka, kanka za ka miƙa ka ɗau wannan wayar ka ba da ta.
Eh, sunana Sani Ibrahim Fage. Wallahi ni dai bana daga cikin wanda aka taɓa sace waya, but amma akwai matsaloli da na sha gani, na game da su da yawa wanda ake sace waya mutane da dama. Hanyoyin satar waya gaskiya hanyoyi ne daban-daban wanda suke da in aka fara lissafa miki lokaci ba zai ba mu dama har mu iya, saboda lokaci ya yi mana kaɗan. Ɗan wannan interview ɗin kaɗai bai isa ya ba mu damar da za mu iya buɗe maganar sata waya ba. Sata waya, in ana maganar sata waya, gaskiya sai ki littafi mai shafi 500 akan sata waya. Kin ga sata waya ta kasu wajen kashi biyu ko uku. Akwai wanda mata ma da kansu suna yin sata waya, maza suna yin sata waya, yara suna yin sata waya, manya suna yin sata waya. Mai mutunci za ki gan shi da carbi ko da wani ko wani abu, yanda kika san zai wa'azi ko zai ce Allah, manzon Allah ya ce ko Allah ya ce ko kaza, ko ki gan shi da carbi yana kamar nasihu ko wasu abubuwa, sai ki gan shi ya saci waya. Eh, gaskiya wani lokaci akwai sakacin mutane, saboda kuwa wa'yansu sukan janyo wayarsu mai tsada su sa ta a gaban aljihu. To wannan in ka sa ta a gaban aljihu, gaskiya kamar kana inviting, kana janyo ɓarayin ne. In ba su ga wayar ka ba, bayan da za a yi su zo su ce za su yi ma sata ko za ta yi wani, ko kuma ka zo shiga a daidaita sahu ka fito da wayar ka sata a gefe. In ma ka ga in ka zo shiga ko a daidaita sahu ne ko wani abu, ka ga alamar mutanen, ka kamata yi kafin ka shiga ka tsaya ka kalli su waye a ciki a hankali daidai gwargwado. In mutum yana da hikima da basira, zai iya zuwa ya gano cewa wannan motar fa akwai matsala, ai wannan kaza. To irin wayannan mutum da kansa alƙalin kansa ne, saboda haka zai iya magance duk wayannan abubuwan. Akwai hanyoyi da dama wanda za a iya curbing ɗin wayannan matsaloli na satar waya.
Ƙarshen rahoton kenan, Maryam Shafi'u Sabaru a labaran Muhasa.
Gwamnatin tarayya ta buƙaci sabon shugaban hukumar kula da gidajen ajiya da gyaran hali na ƙasar nan, Sylvester Nwakuche, da ya mayar da hankali wajen sauya tunani da kuma rayuwar ɗaurarru maimakon hukunta su kawai. Ministan harkokin cikin gida Dr. Olubunmi Tunji Ojo ne ya yi wannan kiran yayin bikin naɗin da aka yi wa sabon shugaban hukumar a birnin Abuja. A jawabinsa, ministan ya jaddada muhimmancin shugabanci na gari ta hanyar riƙon gaskiya da amana wajen kawo sauyi mai inganci a tsarin gidajen ajiya da gyaran hali, tare da ɗorawa sabon shugaban alhakin tabbatar da sauyin cikin watanni 19 masu zuwa. A nasa ɓangaren, Sylvester Nwakuche ya yi godiya da sabon muƙamin tare da bayyana shirinsa na inganta tsaro da rage cunkoso da samar da gine-gine da kuma walwalar ma'aikata. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya buƙaci hukumar raya yankin tafkin Chadi da ta sanya hannun jari sosai a fannin noman rani a kewayen yankin tafkin Chadi domin bunƙasa wadatar abinci da kuma farfaɗo da tattalin arziki a faɗin jihar da kuma yankin arewa maso gabas. Gwamna Zulum ya yi wannan kiran ne a lokacin da shugaban hukumar Farfesa Abdu Dauda Biu ya kai masa ziyarar ban girma a gidan gwamnati da ke Maiduguri. Da yake ƙarin haske kan yadda ake noma a yankin, gwamnan ya bayyana cewa gaɓar tafkin Chadi, musamman yankunan da suka haɗa da Kirenowa da Marte da Gamboru Ngala da Baga, suna da albarkatu masu yawa na ruwan ƙarƙashin ƙasa da kuma filayen noma da ya dace da noman rani. Gwamna Zulum ya kuma bayyana cewa gwamnatin jihar ta ba da kimanin naira biliyan 2 domin noma hekta 1,000 na gonaki ta hanyar amfani da na'urar noman rani mai amfani da hasken rana a garin Baga. Sannan an ware ƙarin naira biliyan 1.5 domin gudanar da irin waɗannan ayyuka a garuruwan Gamboru Ngala da Marte, waɗanda dukkansu ke gab da kammaluwa. Daga ƙasashen ƙetare, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sha alwashin mayar da mummunan martani kan harin makamai mai linzami da 'yan tawayen Houthi suka kai kusa da wani filin jirgin sama a Isra'ila. A cikin wani bidiyo da aka wallafa a shafukan sada zumunta, Netanyahu ya yi barazanar farwa ƙungiyar, inda ya ce sun kai hari a baya, za su kuma sake kai hari a gaba.
Makaman mai linzami da 'yan Houthi waɗanda ke samun goyon bayan Iran suka harba daga Yemen ya faɗa kusa da filin jirgin sama a Ben Gurion ranar Lahadi da safe. Lamarin ya jikkata mutum huɗu yayin da wasu biyu suka jikkata a kan hanyar su ta zuwa wani matsuguni, a cewar kafofin yaɗa labaran Isra'ila. Mai magana da yawun sojojin Houthi Yahya Saree ya bayyana a wata sanarwa da aka watsa a gidan talabijin cewa yanzu filin jirgin saman Isra'ila ba shi da tsaro da za a iya yin tafiye-tafiye. Shugabar ƙasar Mexico Claudia Sheinbaum ta ce ta ƙi amincewa da tayin Shugaba Trump na aika sojojin Amurka domin taimakawa ƙasar da yaƙi da ƙungiyoyi masu safarar miyagun ƙwayoyi. Mrs. Sheinbaum ta ce a tattaunawar da suka yi da Shugaba Trump ta waya a baya-bayan nan, ta shaida masa cewa Mexico ba za ta taɓa amincewa sojin Amurka su kasance a iyakokinta ba. Gwamnatin Trump dai na matsawa Mexico lamba ta hanyar magance kwararar baƙi da 'yanci rani da masu safarar miyagun ƙwayoyi da ke amfani da iyakokin ƙasar domin shiga Amurka. Al'ummar ƙasar Romania sun sake fita kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugabancin ƙasar a wannan Lahadin, watanni 6 bayan an soke na farko. 'Yan takara 11 ne da suka haɗa da mata biyu ke fafatawa a zaɓen. Ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a ta baiwa ɗan takarar jam'iyyar AUR ta masu tsatstsauran ra'ayi George Simion aƙalla kaso 30 cikin 100 na yawan ƙuri'u masu zaɓe. Ɗan takarar, wanda ke da kusanci da sabon shugaban Amurka Donald Trump, ya ƙi amsa gayyatar da aka yi masa na shiga muhawara a gidajen talabijin tare da sauran takwarorinsa 'yan takara, inda ya gwammaci amfani da kafofin sada zumunta domin cimma burinsa. George, wanda ke adawa da yaƙin da Rasha ke yi da Ukraine, ya sha nuna buƙatar haɗewar wasu yankunan kudancin Ukraine da ƙasarsa. A watan Disambar bara, kotun tsarin mulkin ƙasar ta soke zaɓen, wanda ɗan takarar jam'iyyar AUR George Simion ya samu kaso 23 cikin 100 na yawan ƙuri'un da aka kaɗa tun a zagayen farko, bayan da ta zarge shi da samun goyon baya a Rasha. Dakarun gwamnatin Sudan sun ce a karon farko tun bayan fara yaƙin basasar ƙasar, mayaƙan RSF sun kai hari da jirgi marasa matuƙi a Bahar Sudan. Kakakin gwamnatin sojin ƙasar ya ce hare-haren sun faɗa filin jirgin saman yankin da wasu wurare, sai dai kuma bai bayyana ko harin ya janyo asarar rai ba. Wannan shi ne karon farko da aka taɓa ganin mayaƙan RSF sun kai hari yankin da gwamnati ke da cikakken iko da shi. Ana kallon yankin na Bahar Sudan a matsayin cibiyar kasuwancin ƙasar. Tun farkon yaƙin, mayaƙan na RSF sun fi ƙarfafa karɓe iko da yankin Darfur da Kordofan da ke kudu maso yammacin ƙasar da kuma Massawa, tsakiyar birnin Jazira. To gabaki ɗaya da haka muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mai sallama ga maimaitin muhimman kanunsu da aka ji tun da farko. Kun ji cewa tsohon shugaban kamfanin mai na Najeriya NNPCL Mele Kyari ya musanta rahotannin da ke cewa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta kama shi kan wani bincike da ake yi na zargin almundahana. Hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa NAHCON ta nisanta kanta daga zargin cin hanci da rashawa a cikin tsarin zaɓen tawagar likitocin da za ta kula da masu aikin hajji na shekarar 2025. Yau shekaru 23 kenan da afkuwar haɗarin jirgin sama a unguwar Gwammaja a jihar Kano. Daga ƙasashen ƙetare, Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sha alwashin mayar da mummunan martani kan harin makami mai linzami da 'yan tawayen Houthi suka kai kusa da wani filin jirgin sama a Isra'ila. Labaran kenan, sunana Binta Abba Yakasai da na karanto nake cewa mu huta lafiya.